ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata na wannan gari na Borno, a wannan makaranta mai tsohon tarihi, makarantar Imam Malik, Mu'assasa Islamiyya, Foundation na Musulunci a wannan gari na Maiduguri. Barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da kasancewa da ku a wannan babban ɗakin taro na Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu.
Yanayi daga mic ne ba sa shi ya yi ƙasa.
An cire kamar
Muna muku kuma gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Nda Dufdondo, nda Dufdondo, nda Amaso, on ɗon jam? No wuro? No wayreki, no munyal? On fuu moɗon on ɗon jam ko? To Allah windu baraji. Wanda baya son Fulatanci ya toshe kunnensa. Yawwa. Malam, a gyara mana wannan abun. Kamar yadda malam ya yi bayani, za mu yi magana ne akan gudunmawar da mata musulmi suka bayar wajen gina wannan al'umma da gina wannan addini na Musulunci. Zan kawo tarihin wasu mata wanda iyayenku ne, magabatanku ne, abun koyinku ne, da irin gwagwarmayar da suka yi a addini, da irin yadda suka bayar da rayuwarsu, suka taimaka wajen gina wannan addini na Musulunci da kuma gina tarbiyya Islamiyya. Sai kuma mu ga ke a yau wace irin gudunmowa za ki bayar wajen gina wannan al'umma, wajen taimakon wannan addini a rayuwarki ta aure da rayuwarki wacce take ta zaman gida ba da miji ba. To, malam, in ci gaba ne ko in tsaya?
Yanzu za a yi.
Ta ɗauke ko? Ina fatan za ku biyo ni a hankali cikin taimakon Allah, ku saurari bayanin da zan yi don wala Allah ya zama mana mai amfani insha Allah. Matar farko da zan fara bayani a kanta ita ce shugaban mata, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Nana Khadija bintu Khuwailid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza.
Nana Khadija alkunyarta ana ce da ita Ummu Hind, ana mata laƙabi da Ummul Mu'minin. An haifi Nana Khadija a garin Makka shekara ta 68 kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina. An kasance ana kiranta tun a lokacin jahiliya, ana ce da ita at-tahira, mata mai tsarki, saboda darajar Nana Khadija tun lokacin ba musulunci ana ce da ita ita mai tsarki ce, saboda tana da tsananin kamewa. Suna ce da ita sayyidatu nisa'u Quraish, ita ce shugaban matan Qurayshawa gaba ɗaya. Nana Khadija tana da ilimi, tana da ɗaukaka, tana da matsayi, tana da kuɗi, tana da arziki. Ta yi amfani da kuɗin da Allah ya bata ta yi kasuwanci. Wannan yake nuna ashe musulunci bai hana mace musulma in ta samu kuɗi ta juya kuɗinta ta yi kasuwa ba. Idan kin nemi dama mijinki ya baki dama ki kasuwanci wanda bai saba shari'ar Allah ba, bai tozarta hakkin aure ba, kina da hakki ya baki dama ki. Musamman mazajen da ba sa iya ɗaukan nauyin matansu, musamman mazajen da ba sa iya ɗaukan nauyin larurorin 'ya'yansu. So ine muku albishir mata 'yan kasuwa, Nana Khadija 'yar kasuwa ce ta gaske, tana sayar da kaya har annabi Muhammadu da kansa yake ɗauki kayanta ya kai kasuwa ya kasa a sayar, ta samu riba ta bashi shi ma. Nana Khadija ita ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da aure lokacin da ta ga halinsa da ɗabi'arsa mai kyau, ta ce kai, ya kamata in auri mutumin nan. Amma bazawara ya aure ta. Kafin ta aure shi annabi, mijinta na farko sunansa Atik. Atik da ainun, Atik shine muke cewa Atiku, Atiq ibn Abid. Ta haifa masa ya sunanta Hindu. Ya rasu ya batta, bata gaji ba ta sake wani sabon aure. Ta auri wani mutum da ake ce da shi Abu Hala At-Tamimi. Abu Hala At-Tamimi shine mijin Nana Aisha, Nana Khadija na biyu. Shi ma ya haihu da ita, ta haifa masa ya mace guda ɗaya da ɗa namiji guda ɗaya. Daga nan tana zawarci sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kawai sai ta yi sha'awar za ta auri wannan bawan Allah. A farko ita ta neme shi. Ashe ba aibu bane, ba laifi bane in mace ta ga wani tana son sa saboda salaharsa, saboda addininsa, saboda tana ganin zai riƙe mata mutuncinta da 'ya'yanta da kimarta. Bazawara take ko budurwa, ta nuna tana ƙaunarsa idan babu wulaƙanci, babu tozartuwa. Ta ga halinta, ta ga halinsa, ina da kyau, haka ɗabi'unsa ina da kyau, kuma yana da riƙon amana. Haka dai aka yi wannan aure. Alhamdulillah, Hamza Sayyidu Shuhada yana cikin wanda ya shiga tsakani a yi mata magana suka tattauna, da kuma wata mace ita ma da ake ce da ita Nafisa, ita ma ta taimaka wajen haɗa wannan aure. Duka wannan shimfiɗa nake muku. Gudunmawar na Khadija dole in kawo ta a cikin matan farko da suka bawa addinin Allah gudunmawa. Ita ce ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin duniya ta san shi. Ta agaza masa da dukiyarta, ta agaza masa da rayuwarta, ta agaza masa da duk abin da yake bukata. Kai in ce da ku bai taɓa sanin wata mace a duniya ba sai akan Nana Khadija. Ya ishe ku abun alfahari ya ku ‘yan uwana zawarawa. Ku ba wulakantattu ba ne, ku ba tozartattu ba ne. In wani ya miki magana wai bazawara bazawara, ki ce bazawara ai ita ce mace.
Ku ce Nana Khadija da ta auri Annabi ba a bazawara ta aure shi ba? Kuma ku duba yadda Annabi ya daraja bazawara. Yanzu a garin Makka gaba ɗaya akwai wata yarinya budurwa da Annabi zai neme ta ta ƙi yadda? Akwai wani gida da Annabi zai ce yana son aure a hana shi? Amma saboda matsayin Nana Khadija da darajarta, kuma bazawara ce, miji biyu fa ta aura, 'ya'ya uku, wancan ɗaya ɗaya, wannan 'ya'ya biyu, amma Annabi ya aure ta, kuma aka yi angwanci, aka yi amarci, har ta haifa masa 'ya'ya, ta haifa masa Abdullahi, ta haifa masa Alƙasimu, ta haifa masa Fatima, ta haifa masa Ummu Kulsum, ta haifa masa Ruqayya, ta haifa masa Zainab, 'ya'ya shida da bazawarar da karena. Da haka dole ne sai mun yaƙi mun fitar da darajar zawarawa, saboda an zubar mana da su a bakin titi. In ba ku yi kabbara ba za ku samu matsala. Yawwa. Nana Khadija, inda za ku karanta tarihin musulunci, duk matar, duk bazawara ya kamata a ce ta haddace tarihin Nana Khadija, ta kiyaye, ta ga shin yaya bazawara take yin aure ta riƙe miji. Ba ki zama bazawara fitinanniyar bazawara ba. Ai bazawara ya kamata yarinya ya 17, 18, 19, 20 ta yi koyi a wajenki. Ba wai ya zama 'yan ƙananan yara 'yan mata su suke shiga gidan miji su zo su kore ku ba. Da haka Nana Khadija ta shimfiɗa wa manzon Allah rayuwa mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin babbar gudunmuwar da ta bashi shine addinin, ai shi ya zo da musuluncin gaba ɗaya. Da haka idan ana bayani akan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin musulunci, dole a yi bayani akan gudunmuwar da mace ta bashi. Akwai wani malamin da zai zo ya ce wai mace bata taimake shi ba? Akwai shi ko babu? Kowaye ma, ko mai gabatar wannan shi ma an taimake shi wallahi, kuma ana kan taimakonsa. Mace mutum bai isa ya buɗe baki ya daki ƙirji wai ya kore mace a rayuwarsa ba, bai zai yi ba. Ko dai uwa ko mata ko ya ko yar uwa ko dangi, wata mace dole sai ta taimaki namiji. Duk wanda ya zama wani abu a duniya sai mace ta taimake shi. To ya za a zo a zubar da mata haka? Ya za a zo a rinka korarsu a gida? Ya za a zo ana ƙin aurensu? Ya za a zo a mai da su ba komai ba? Wannan in yana nuna wani abu, yana nuna jahilci. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo cikin firgici, yana tsorace, yana cikin damuwa. Ya ce zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, a lulluɓe ni, a lulluɓe ni, a rufe ni. Kin ga wannan abin da yake nuna wa hajiya, ashe duk abin da namiji zai je ya yi ya dawo, in ya dawo dole ya nemi matarsa. Ko baki ji ba? Dole ne in ya je ya dawo sai ya nemi matarsa. Kuma wannan yana nuna ashe maza gidajensu shine rufin asirinsu. Ke yanzu haka kike, in mijinki ya samu damuwa kina yaye mai damuwa, kina taimakonsa, kin iya kalmomi masu daɗi na kwantar mai da hankali. Kin ji abin da Nana Khadija ta yi da ta gan shi ya zo hankalinsa a tashe, ta ce kalla la yukhzika Allahu abadan, kwantar da hankalinka, Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba har abada. Ta bashi confidence, in ji bature, ta bashi sika, ta bashi yaƙini cewa kakka damu ya manzan Allah, kakka damu ya mijina, Allah ba zai tozarta ka ba. Li'annaka tahmilu kalla wa tasilu rahima wa tu'inu ala nawa'ibi dahri. Kana ɗaukar nauyin mutane, kana taimakon mutane, duk bala'i in ya zo kana taimakon al'umma, kana taimakon maƙoci, kana taimakon kaza. Kai da kake da wannan halin, Allah bai zai tozarta ka ba. Wannan wanda kaga ya zo maka a kogo ba wani ba ne, mala'ika ne ya zo ma, amma zo mu je gidan wani malami ɗan gidan baffana.
Zai baka bayani dan shi ya karanta littafan da suka gabata. Ita da kanta ta kama hannun Annabi ta kai shi gidan wani malami ɗan gidan baffanta. Ba irin ki ba, ba irin ki ba, ba irin ki ba da in mai gidanki yau ciwo in ya sami mai gidanki, ni fa wallahi in ciwo nan ba zai warke ba, ni takarda ta za ka bani. Kina mummurɗa bakinki kamar ta jaɓa. Wai yanzu yau halin da ake ciki, idan ciwo ya kama mai gida, abinda mata take fara tunani, tunda ba zai warke ba, ni wallahi a sallame ni, ni a bani takarda. Ba ki tunanin ki masa jinya ya warke, ba ki tunanin ki rufa masa asiri, ba ki tunanin 'ya'yan da kuka haifa, ba ki tunanin, ba ki tunanin, ba ki tunani. Burinki zama kike yi saboda abin duniya. Wata mata talauci ya samu mai gidanta, bai da hali, in ya ce, in aka ce a yayi baya iya yi. Ka san a gida yau in mutum matarsa ta ce yayi bai ba, to bai sai ba da doka ba. Haka kuke, kuna mana ladabi da biyayya ne in muna ba da mai aljihu. In ka ga mace tana yawan maka dariya, to wata ya kai 27. Mai gida ina gajiya, lafiya, to ya ƙoƙari. Wai wata mata ta rena mijin cewa ta wai yaushe za mu ɗauki salari ne, wai yaushe za mu ɗauka, ashe wai kuɗin wai nasu ne da ita. Wai talauci ya same shi, ta ƙaurace masa, ta guje masa gaba ɗaya. Daman magana ne ta shimfiɗa ban taso ba. Haka dole ya yi rayuwa ta tuzuru, ita take nemo abin da za a ci. Wuf! Ana nan sai aka bashi wani babban appointment a gwamnati, kuɗi, Abuja ma zai tafi. Ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofa, ƙwan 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 ƙwan, tana cinto ɗakinsa daban. Me ne kaka dame ni? Ni na yi bacci. Sai ya ce appointment aka bani. Ta ce appointment? Sai ta tafi a rana a ɗakinsa ta kwana. Yanzu ba kwa jin tsoron Allah? Kuna mu'amala da mazajenku akan abin duniya? In utu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun. Sifar munafikai, in an ba ku kun yadda, idan ba a ba ku ba kuna fushi. To na Khadija ba haka take ba. Kafin ta auri manzon Allah ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi haka ta ɗauka ta lulluɓe shi, haka take kula da shi. Dan haka hatta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga wani yanayin da Qurayshawa suka ƙaurace masa, suka guje shi, ake cutar da musulmi, yana cikin yunwa, yana cikin talauci. Nana Khadija ta cire kuɗinta tana ciyarwa, ta cire kuɗin tana bayarwa. Yanzu matan yanzu akramakallahu, duk kuɗin da ta baka sai ta rubuta. Rubuta 200, wallahi ina bin ka bashi 200, 100. Kina da rufin asiri, amma kuɗin mijinki shine kuɗin kashewa, kuɗinki kuɗin ɓoyewa. Haka muke rayuwar, mazan rowa, matan ma rowa. Ina karanta wannan ne don ku gane irin matan da da na yanzu. Ku taimaki mazajen ku in Allah ya rufa muku asiri. Me a ciki? Me a ciki? Dan kin taimaki mai gidanki, babu wani asara a ciki. Nana Khadija ta rasu a Makka shekaru 3 kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi, kafin ainihin wato a hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Manzon Allah da kansa ya shiga kabarin ta ya taka, ya ce a miƙo masa ita, aka miƙo masa, ya riƙe ta da kansa, ya sa ta a cikin kabari ya binne ta. A ranar da Nana Khadija ta rasu, shekara guda yayi yana baƙin ciki da damuwa. Ku duba, shi ne mai cewa ai haƙuri, amma ya fuskarsa ta canja, ɗabi'arsa ta canja saboda matarsa Nana Khadija ta rasu. Kuma har yau har gobe, duk mutumin da ya samu matar da take kwantar masa da hankali, billahi azimu baya so ya rabu da ita. Amma in ya samu shaidaniya, Allah Allah yake yi a rabu. Ita ce gaskiya, bai kamata mu ɓoye muku ba. In kin ga mijinki yana hada-hada da ke, kina hada-hada da shi, kina haba-haba da shi, kina kula da shi. Da haka shekarar da Nana Khadija ta rasu ake ce da wannan shekarar amul huzni, shekarar ɓacin rai, shekarar damuwa.
Manzo Allah ya ce afdalu nisa'i ahli aljanna Khadija binti Khuwailid. A duk cikin matan aljanna babu wanda ya kai na Khadija. Allahu akbar. Ta bi miji ta samu matsayi, ta yi wa miji hidima, ba ta yi rowa ba, ta taimaki miji, ta yaye mai damuwa da baƙin ciki, ta gina al'umma, ta gina annabi. Ke ina gudunmawarki wajen taimakon mijinki ya zama wani? Annabi ya bata tuta a aljanna, za a bawa na Khadija tuta. Duk mata aljanna ita ce shugaba. Fatima bintu Muhammad, na Fatima yar gidan Muhammad. Abun mamaki, ita kuma yar gidan Khadijan ne. Ita shugaba, yarta ma shugaba. Dan Allah ku duba, ku duba biyayya ga miji, abin da ya jawo na Khadija ta zama shugaba, yarta ma shugaba. Asiya bintu Muzahim, imra'atu Fir'auna, mata ta uku kenan. Sai kuma Maryam ibnatu Imran, Maryam ɗan gidan na gidan Imran. Waɗannan su ne manyan mata a duniya. Ku je ku karanta tarihinsu, ya suka zauna a gidajensu. Ki je ki karanta tarihin Nana Fatima, irin hidimar da ta yi wa Ali bin Abi Talib, ta gina Aliyu, ta taimaki Aliyu. Ali bin Abi Talib talaka ne, ya yi rayuwa ta talauci. Dan a tarihin Ali bin Abi Talib har da ko ya je ya yi, yana mijin 'yar annabi. Amma Nana Fatima ta yi aiki gidan Nana Ali, gidan Aliyu, hakkanta hannunta nan wallahi saboda niƙa sai da yayi kanta. Aliyu ya ganta ya tausaya mata, ya ce je ki gurin babanki, idan an kawo bayi daga yaƙi ki ce ya baki ɗaya wacce za ta rinka taimaka miki aikin gida. Ta je wajen manzo Allah ta kokansa masa, ya ce ke in za ku kwanta bacci ku rinka subhanallahi kafa uku 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, khairul lakum min khadimin. Wannan shi yafi muku alheri akan in ba ku hadimi wanda zai rinka muku aiki. Tashi ki tafi gidan mijinki. Wai yau wai a zo ana ziga wata mace wai ba dole ba ne ke masa abinci, ba dole ba ne ke masa kaza kaza, ya miji dan goyo ne, miji dan. An gama zage muku mazajen, kuma ba za su iya ba ku mijin aure ba. In kika yi rashin hankali mai gidanki ya sake ki, za ki sha zama. Ki tambayi yan uwana zawarawa su baki labarin ɗanɗanon zawarci. Yar annabi ta yi aiki har hannunta ya yi kanta. Wani ya ce matarsa ta haihu, ya kashe kuɗi ya sayo raguna lafiyayyu, aka yanka a ƙofar gida, aka feɗe, aka ɗauko nama aka kawo mata. Can da yamma bayan ya dawo, kawai sai zai samu matan nan ta ɗora ɗaya akan ɗaya a falo, tana riƙe da jaririn tana kaɗawa. Ya ce yau ba ku soya naman ba ne? Ta ce wa zai soya ma? Ya ce yanzu hajiya ba ki soya naman? Ta ce baiwarka ne, ni zan soya maka naman ragon sunan? Billahi azimu mijin yake gaya mun. Take bugo waya ya ce yanzu damu mala akwai wata aya ko hadisi da ya hana mace ta soya mutum ragon sunanta? Wata yarinya ta bugo min waya, wai an kusa ya auren su da wani yaro, an yi engagement.
Ni malam tambayar da nake da ita tsakani da Allah, maganar girki, ni wallahi maganar girkin nan, wai yanzu dole mace sai ta wa mijinta girki.
Tana shashshake murya kamar ɓera ne ya cinye makogwaranta. Wai maganar girki, wai ita abin da ya dame ta, wai dan me za a yi aurenta a ce sai ta dafa miji abinci, shi kuma ai daga sama aka jeho shi. Kun ga mata, abin da yasa nake buga muku wannan misalan, na san da akwai wasu ƙungiyoyi yanzu na zamani da aka kawo su, suna nan suna zuga ku, suna rugurguje muku rayuwarku ta aure. Duk inda aka ce mace ta bi miji ta hidima, su kuma rusa suke, an mai da mata bayi, an mai da mata kaza. A to hajiya, shi kuma mijin naki bawa ne, shi da yake nemo masara, shi da yake ba da gidan zama, shi ke ba da kuɗin makaranta, shi ke ba da kuɗin kitso, kuɗin sabulu, kuɗin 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 kuɗin, shi daga sama ya faɗo. Idan kuka biye waɗannan mutanen za su halakar da ku. Allah ba ku ikon ganewa. Wata rana na Aisha suna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yake yaban na Khadija, yana tabbatar alheri akan ta.
Yabo, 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 yabo. Wallahi malama, sai kishi ya kama Nana Aisha. Me nace ya kama ta? Kishi. Ha, kawai sai ta ɓata rai. Dan me yasa za a zo ana yaban Nana Khadija a gabanta? Tambaya take. Manzo Allah ya ci gaba da yaban Nana Khadija a matsayinta na matarsa ta farko, a matsayinta na uwar 'ya'yansa, a matsayinta na wanda ta taimake shi a addini, ta taimake shi a dawa, a matsayinta na babbar mace mai matsayi, mai kima, mai daraja, ya yabe ta. Nana Aisha ta ce da shi, ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Yaya za ka zo kana ambatan wata mace da kad halakat, ta riga ta mutu? Ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Wallahi sai ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya ɓaci, sai fushi. Manzon Allah ya ce, wallahi, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Wallahi Allah bai canja mun wacce ta fita ba. Wallahi Allah bai canja mun wacce ta fita ba. Sai da ya faɗa sau uku. Ya ce ita ce ta taimake ni lokacin da mutane suka guje ni, ita ce lokacin da ta bani dukiyarta lokacin da mutane suka yi mun rowa. Nana Khadija ita ce matar da Allah ya bani ‘ya'ya da ita, ya haramta min ‘ya'ya da sauran mata ba ita ba. Ya ce Allah bai canja mu wacce fita ba. Daga nan Nana Aisha ta kama bakinta. Idan an ambaci Nana Khadija ba ta cewa komai. Nana Khadija saboda hidimar da ta yi manzon Allah, ta yi wa mijinta hidima, ta kai ga ko abinci aka raba ko nama annabi ya sa aka yanka dabbobi, yana taimakon mutane, sai ya ce ina ƙawayen Nana Khadija. Wai ina so in ce da ke falalan Nana Khadija fa ta ci albarkacin, wato ƙawayenta ma sun ci albarkacinta bayan ta bar duniya. Ke kanki yau in kika riƙe mijinki hannu biyu, billahi azimu in ya zo aikin alheri ba zai manta da ƙawayenki ba. Ba wai ke kaɗai ba, ba ƙannenki ba, ba iyayenki ba, ba kaza kaza ba, ƙawaye abokanai ba, sai sun ci moriyarki. Annabi haka yake cewa akai wa wancan ƙawar na Khadija, akai wa wancan ƙawar na Khadija. Wata tsohuwa ta zo ta gaishe shi, yace wace ce? Aka ce wance ce. Yace Allahu akbar, kanat tuzakkiruna bi ayyami Khadija. Wannan baiwa Allah ta kasance tana tunatar da mu da rayuwar da muka yi a shekaru da Nana Khadija. Jama'a, ina so in shaida muku ya iyayena mata, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija ta rufe ƙofa. Wannan abin da ake so ke mace ki karanta tarihi ki ga wace irin hidima ta yi ta samu wannan matsayi a zuciyar annabi. Ba ana samun matsayi ne a wajen miji da zuwa gidan boka ba, ba ana samun matsayi ne a gidan miji da rashin kunya ba, ba ana samun matsayi ne a gidan miji da shegen kwaɗayi ba, ba ana samun matsayi ne a gidan miji da ƙarya ba. Ana samun matsayi ne a wajen miji har ga Allah, a so shi har ga zuciya, a tsaya a yi hidimar aure, a ji cewa don Allah ake yi. Nana Aisha, Ummu Abdullahi, As-Siddiqa bintu Siddiq, Nana Aisha Ummul Mu'minina. Nana Aisha ita ce ake ce da ita Humaira. Ita kuma ku ji tarihinta a taƙaice. An ce da ita Humaira ne saboda farinta, kyakkyawar mace ce ta gaske, farar mace ce, shi yasa ake ce da ita Humaira. An haife ta shekara ta 3, shekara ta 4 ko shekara ta 5 daga aiko manzan Allah. An aiko manzan Allah a Makka ko? To ya shekara 4 ko shekara 5 yana matsayin annabi manzo, sai aka haifi na Aisha. Amma ku duba abin mamaki, sai da ta zama matarsa. Wannan yake nuna cewa ashe namiji yana iya auren mace wacce take ya fita a shekaru, ya girme ta. Nana Aisha aurenta ga annabi ba haka kawai aka yi shi ba, a mafarki Allah ya nuna masa ita. Mala'ika Jibrilu aka ba wa hoton Nana Aisha, aka ce ga ta, ka je ka nuna manzon Allah, ka ce da shi wannan matarsa ce a duniya da lahira. Shi yasa manzon Allah yake faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce, Hadisin Imam Bukhari ya ce urituki fil manami marrataini, sau biyu Allah yana nuna minki a mafarki Aisha. Na ganki a cikin wani wato mazubi na hariri, wata shimfiɗa, ana ce da shi hadhihi imra'atuk, wannan matarka ce. Fakshif anha, buɗe fuskar ta ka ganta. Fa idza hiya anti, ina buɗewa sai na ga ashe ke ce. Lallai sai annabi ya ce bayan ya gama mafarkin, ya ce in dai wannan mafarki daga Allah ne, in yaku hadha min indillahi yumdihi, in dai daga Allah ne to sai Allah ya tabbatar. Kafin ma na Aisha ta san me ma Allah ya nuna wa annabi ita hotonta tun tana karama jaririya, aka ce wannan matarka ce. Shi yasa duk duniya ba wanda ya aure na Aisha in ba annabi ba. Wannan mata tana da matsayi, shi yasa kika ji na Aisha tana da kai ƙirji a gidanta. Malama, duk macen da ta san ta samu gindin zama da matsayi a wajen miji, ku yi mata uzuri in kun ga ta shimfiɗe ta miƙe ƙafa. Nana Aisha tana jin wannan alfarmar, ni da Allah ne ya turo aka nuna ni a mafarki annabi ya aure ni. Duk cikin mata annabi aka tambaye shi, hadisin Bukhari, wa ka fi so? Ya ce Aisha. Aka ce a cikin maza fa? Ya ce babanta Abubakar. Dalika fadlullah yutihi man yasha'u. Nana Aisha saboda matsayinta wajen manzon Allah, ko jinya ciwo idan annabi yake yi yana tambaya aina ana gadan, aina ana gadan, gobe a ina nake, gobe a ina nake, gobe a ina nake. Yuridu yawmu Aisha, nema yake Allah ya kawo shi ranar girkin Nana Aisha. Ki kula, in kina da kula da miji, ko yana ɗakin kishiya zai rinka Allah Allah ya kawo, Allah ya kawo shi ɗakin ki. Kuma duk wani namiji ba za su gaya muku ba ne, amma wallahi haka abin yake. Ni tsakanina da ku babu ɓoye-ɓoye, zan gaya muku gaskiya tsakani da Allah. Duk matar da ta riƙe miji hannu biyu, in su biyu ne ko su uku, wallahi in ranar girkinta Allah Allah yake Allah ya kai shi. Hanni ɗin nan da nake muku magana, in ta ji haushi ta gyara. Ke ma na ga kin turɓune ranki ya ɓaci, ki gyara. Daka akan kai annabi ɗakin na Aisha ta yi mai jinya, ya nemi izinin matan shi. Amma abin mamaki, duk wannan ƙauna da soyayya da yake mata, bai taɓa kawo wani abu bai ba wa sauran matan ba. Bai taɓa fifita ta akan mata akan abinci ko sutura ko kwanciya ko wani abu ba. Ku duba adalin bawan Allah, wanda yau abin da ya gagari maza ba sa iya adalci sai kaɗan a cikinsu. Zalunci, zalunci, cuta, maza, rashin tsoron Allah, masu mata biyu, masu mata uku, masu mata huɗu, sai dai Allah ya kuɓutar da su, wani ta nan zai shiga wuta wallahi. Mata suna mana fatoyi na buga hankali irin zaluncin da maza suke a gidansu. Hajiya, kin san da wani abu guda? Kin san yanzu cewa akwai mazan da sun daina rabon kwana? Wallahi akwai mijin da idan ya shigo gida kawai hularsa zai ɗaga haka. Kin ga hakan nan? Zai sa kowa ta zo ta zauna ta yi wanka. Ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga wannan. Sai ya ce ke, ke ce da girki. Sai mai da hularsa. Wannan ya faru ne mace ba ɗaya ba ba biyu ba ta faɗa, ta ce malam mijinmu baya mana rabon kwana, zuwa yake duba wace fi iya kwalliya sai ya zaɓe ta. Wata ta ce malam yau na kusa shekara fa bai dawo kaina ba. Ta zama gwanjo, ta zama jongongon, an zubar da ita, babu labarinta. Wata ta ce malam duk lokacin da zai tafi umra ko aikin hajji ko Ingila ko Amerika, zuwa yake je nuna amarya ce kawo fasfot ɗinki. Kullum da ita yake tafiya. Wata ta ce duk wani abin alheri na arziki idan ya same shi bai san mu matansa ba ne, mu ka yanda ka san masu gadi muna zaman 'ya'ya ne kawai, baya kula mu, baya harka da mu. Irin wannan zalunci da mata suke yi, irin wannan zalunci da maza suke yi, ba su kyauta ba. Nana Aisha saboda matsayinta gidan Annabi ta kai ga Nana Sauda. Wata rana manzo Allah ya ce wa Nana Sauda, Shekarunki sun yi yawa, don Allah bari in sallame ki in baki takarda. Ta ce, ya Rasulallahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kare ni, ai burina a tashe ni ranar tashi alƙiyama a ce ina cikin matan annabi, ina cikin matan annabi. Ya ce to na miki alfarma. Haka ta ɗauki kwananta. Ya ce, ta ce ni yanzu ba da buƙatar namiji, amma kwanan girki na na ɗauka na ba Nana Aisha. A tarihi aka ce malam, Nana Aisha da Nana Sauda ba matan da suke shiri a gidan annabi irin Nana Aisha da Nana Sauda. Nana Aisha girmama Nana Sauda take, saboda me? Ta ba ta kyautar kwana. Malamai suka ce duk mutumin da yake son zaman lafiya a gidansa, kar ya yadda ya taɓa ranar girkin matarsa, kada ya yadda a gan shi a ɗakin kishiyar matarsa ranar da ba ranar girkin da ba. Wani namiji ya zo ya gigita ranar girkin matarsa ne, sai zo ya ce wallahi ni fa na manta, wai yau anan nake ko ba nan nake ba? Ta ce ai sai ka tafi, ai can ne gida, je ka, mu kan ai dama shara ce. Ran ta ya ɓaci kurin daga tambaya wai yau a ina yake, wai ashe matsayinta har ya kai, wato wulakantarta a wajensa har ya kai ga ya mamanta ma yana ɗakinta ko baya ɗakinta, mana yana can can zai tafi kenan. Nana Aisha ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda yana tafiya yaƙi da ita, ta taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yi ilimi, ta yi karatu, ta taimaki da'awa. Mana Aisha bayan ta bar duniya gidanta jami'a ya zama. Yarinya karama shekara 18 annabi ya tafi ya batta, amma sai da ta zama university na gidan tana ba da karatu, duka daga gidan manzon Allah ta samu wannan karatu. Urwa ibn Zubair dan gidan Nana Asma'u yar uwarta yake cewa wai ke kan ya aka kika yi ilimi ne har ilimin likitanci, kin iya waƙoƙin Larabawa, kin san tarihin musulunci, kin san Qur'ani, kin san hadisi, kin iya Larabci, kin iya kaza, har da maganar likitanci, ilimi ma na lafiyar ɗan adam. Ta ce tsabar zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙaru da shi. Ta yi hidima, ta ba da gudunmuwa. Mace ta uku, Asma'u binti Abubakar, ita ma 'yar gidan Sayyidina Abubakar, zatun ne ɗaƙaini kenan, 'yar gidan Sayyidina Abubakar. Wannan yaya take ga Nana Aisha, yar Nana Aisha ne. Ita an haife ta shekara ta 27 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kin ga ai ta girma Nana Aisha. Ita kuna Nana Aisha bayan annabi yayi hijira, wannan kafin hijira shekara 27, wannan kuma bayan hijira da shekara 4 ko shekara 5. Kin ga Nana Asma'un nan ai in haihuwa ne ma ta haifi Nana Aisha, amma kuma ubansu ɗaya Abubakar, mahaifiya kuma kowa uwarta daban. Matar Zubair bin al-Awwam, mijinta ɗan aljanna, ummul mu'minina, ta ba da gudunmuwa. Asma'u ɗin nan ana ba da labarin tarihinta malama saboda bin miji. Wallahi malama ita take zuwa tana share kashin dokin mijinta. Doki in an ɗaure, mijinta ya ɗaure dokinsa da yake zuwa jihadi ko raƙumansa, ita take sunkuyawa tana 'yar gidan Sayyidina Abubakar ta yi shara, ta share datti, ta ɗebe takin, ta kai gona. Sannan ita take kawo harawar da dokin Zubairu yake ci. Wata rana annabi ya haɗu da ita a hanya, ta yi kayan harawa tana ɗauke da shi za ta kai wa dokin mijinta. Annabi ya tausaya mata ya ce zo in rage miki hanya. Yana kan abin hawa, kunya ta hana ta bata zo ta hau ba. Dan Allah ki duba yadda mata suke bin miji. Ki haka kike? Kuna nan sun rudar da ku, sun hana ku ku yi biyayya, sun cuce ku, sun nuna muku kar ku bi mazajenku, kuna ta faɗa da mazajenku, kun manta da tarihin matan ƙwarai, kun manta da tarihin musulunci. Yanzu na Asma'u mai tara gudu shi in ban da matsayi da ɗaukaka ba. Amma yau mutum ya zo shayi a gidansa ba za a dafa masa ba, mutum ya zo gidansa ba a gama abinci ba, kuma yi magana a haushi da faɗa. Ba kwa iya kula da yaranku, ba kwa iya kula da maƙotanku, ba kwa iya kula da mijinku, ba kwa iya kula da kaza, komi babu, komi zero. Ga shegiyar ƙazanta, ga mugun ɓacin rai, kullum muryarki a ɓace, fuskarki a turbune, baki iya yi wa miji murmushi ba, baki iya yi wa miji sakin fuska ba, baki iya ba, baki iya ba, baki iya ba. Kina nan kina kallon waya, suna ta zuga ki cewa what man can do, women can do better. Ba ruwanki, yan feminism ne ke, namiji bai fi ki ba, kaza kaza. Wallahi sun cuce ki, sun gama da ke.
Suna yaudarar ku, suna kiran ku, suna buɗe muku ƙungiyoyi na ƙarya. Turawa suna ba su kuɗi don su halakar da ku, su kashe muku aure, ba ku farga ba. Nana Asma'u binti Abubakar ta yi abin ƙoƙari ƙwarai. Lokacin da manzon Allah zai hijira daga Makka zuwa Madina, ita ta zo ta yi musu abinci da shi da Abubakar, su biyu suka fita a duniya sai abin hawansu. Ta yi wa Annabi abinci, ta yi wa babanta abinci. Ta zo ta rasa yadda za ta ɗauki abincin nan ta ɗaure shi da ruwan da za su sha ta kai musu kogo. Sai take cewa ta rasa da me za ta yi ta ɗaure wannan abu, sai zaninta, wallahi zaninta ta ɗauka ta sa bakinta ta yaga shi, ta ɗaure wannan abinci ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana Abu Jahal ya zo yana tambayin ina babanki, zai masa rashin kirki. Ta ce la adri, ban san inda yake ba. Mace ce jaruma. Abu Jahal ya ɗauki hannu ya zabge ta da mari, da ya mare ta wallahi sai da ya jefar mata da ɗan kunnanta. Ta ce ba komai, a hanyar Allah ne. Kakanta Abu Quhafa, baban Sayyidina Abubakar, lokacin da Abubakar ya yi hijira ya tafi Madina, to Abubakar yana da kuɗi, sai kakan ya zo sai ce ina kuɗin da babanki ya bar miki? To makaho ne. Sai ta yi mai irin wasan kaka ɗin nan, daga nan aka samu asalin wasan kaka da jika. Sai ta ɗauki duwatsu ta cika a wata tsumma, sai ta minka masa, ta ce ja nan ka ji. Ya ɗauka ya ja. Shi ai yana ganin tun da ɗansa ya tafi, Annabi ya tafi da shi ya bar musu kuɗi za su kakkashe. Sai ce kawo kuɗin da baban nake bar miki mu ci. Sai ta bashi duwatsu, ta ce gashi nan. Ta ta dariya, ta ta dariya, tana nufin babanta bai bar mata komai ba, ya tafi da duk dukiyarsa gaba ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tana da ɗa, tana da Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair sarki ne, gwamnan Makka wanda Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi, jarumi sahabi. Lokacin da Hajjaj ya mai ta'addanci, ya zo ya same ta yana gaya mata magana, ya ce kin ga yadda muka yi da maƙiyin Allah ko? Sai ta ce ɗana ba maƙiyin Allah ba ne, ka yi ta'addanci, ka yi zalunci. Hajjaji fa a lokacin duk wanda ya masa ba daidai ba yanka shi yake. Jarumar mace Asma'u binti Abubakar wallahi bata iya shiru ba sai da ta maida Hajjaji martani. Ta ce ka kashe jarumin Allah kuma ka ga abin da zai same ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi hadisi ya ce al-akhawatul mu'minat Maimuna zaujin Nabi wa Ummul Fadl imra'atu al-Abbas wa Asma binti Umais imra'atu Ja'far wa imra'atu Hamza wa hiya ukhtuhunna li ummihinna, har zuwa ƙarshen hadisi. Umar Ibn al-Khattab saboda ilimin na Asma'u, kin ga ana magana akan hidima ko, duk da wannan hidimar ta kuma malama ce, Umar yana zuwa ya tambaye ta fassarar mafarki. Ba haka kawai suka zauna ba sa zuwa makaranta ba. Ta yi riwaya daga manzon Allah hadisi hadisi ita da Annabi ya kai guda 60 ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wata Asma'u, ita ne bintu Yazid. Ku yi haƙuri, a gurguje nake so na gaya muku. Asma bintu Yazid bin Sakan mutumiyar Madina ce, Ummu Salama alkunyarta. Ana ce da ita khatibatun nisa, mace ce mai baki, mace ta iya magana, ta iya wa'azi, kuma jaruma ce, mujahida ce. Ta je yaƙin Yarmouk. Idan an tambaye ki wace mata ce mujahida har take da ƙoƙarin da za ta iya yin yaƙi har ta kashe mutum 9 a yaƙin Yarmouk, kafirai 9, Asma'u bintu Yazid ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana cikin sahabbai, ta ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, babana da mamana ya manzon Allah fansarka. Ta ce ni ‘yar aiken mata ne zuwa gare ka. Ta ce Allah ya turo ka zuwa ga maza da mata ne gaba ɗaya manzon Allah. Ya ce dukan, ta ce mun yi imani da kai, mun yi imani da Ubangijinka. Ta ce wa inna ma'asharan nisa, mu taron mata ya manzon Allah, ma'suratun, an tsare mu, an tsayar da mu, muna zaune a gida muna taimako hidima. Mu mata mu ne wajen biyan buƙatar ku na sha'awa, duk inda namiji ya zo ya da sha'awa sai ya zo gida ya biya bukatarsa akan mu ya Rasulullah. Ta ce mu mata mu ne hamilatu auladukum, mu ne masu ɗaukan cikin 'ya'yanku, mu ne masu goya muku 'ya'yanku ya Rasulullah. Ta ce wa innakum ma'asharar rijal fuddiltum alaina, ya ku taron maza an fifita ku a kanmu.
Fil juma'i wal jama'at. Kuna zuwa sallar juma'a, ba ma zuwa sallar juma'a. Kuna zuwa sallar jam'i, ba ma zuwa sallar jam'i. Kuna zuwa gaida marasa lafiya, muna zaune a gida muna zaman aure. Kuna zuwa jana'iza, ba ma samun zuwa. Kun fi mu zuwa aikin hajji. Kuna yin alhajju ba'd alhajj, namiji ya je, namiji ya je, namiji ya je. In an biya miki sau ɗaya da kin yi magana sai a ce ba an biya miki kin taɓa zuwa ba, amma shi kuma sai ya je sau 20, 30 ma. Ke ku kina nan kina zaune. Duka wannan maza sun fi mata da shi. Yace ta ce ga jihadi fi sabilillahi azza wa jalla. Ta ce idan ɗayan ku ya tafi aikin hajji ko ɗayan ku ya tafi jihadi, mu muke kare muku dukiyoyinku, mu ne muke ɗinki muku rigunanku, mu ne muke wa 'ya'yanku tarbiyya. Dan Allah ya manzo Allah, mu ba za ka sa mu yi tarayya da ku a cikin ladan nan ba? Ku kun ɗebe wannan falala, mu ko muna zaune a cikin gida. Manzo Allah ya juya sai ya kalle ta, ya kalli sahabbai da fuskarsa, ya ce: hal sami'tum maqalata imra'atin qattu ahsan min mas'alatiha? Kun taɓa jin wata mace mai fasaha da basira irin maganar Asma bint Yazid bin Sakan? Ku ji maganar da ta faɗa, mai basira akan lamarin addinin ta. Suka ce mu ba mu taɓa tsammanin wata mace za ta yi fasaha ta yi wannan magana ba. Manzo Allah ya juya ya kalle ta, ya ce ya ku mata, ku shaida cewa Allah bai fifita maza akan ku akan waɗannan abubuwa ba. Ya ce inna husna tabaqqulil mar'ati li zawjiha wa talabiha mardatihi wa ittiba'iha muwafaqatihi ya'dilu dhalika kullahu. Kyakkyawan zama da miji, kyakkyawan kulawa da aure, kyakkyawan kulawa da yaya, zaman aure yau da kuke gudunsa. Manzo Allah ya ce wannan daidai, wato wannan yana daidai da dukkan abin da namiji yake yi. Duk abin da namiji zai je yi, aikin hajji, umra, taimako, jihadi, gina masallaci, duk abin da zai je yi. Wallahi annabi ya ce idan kika kyautata zaman aurenki, da ke da shi duk ɗaya. Wannan zaman auren a nan ake samun gidan aljanna. Ya koyan uwana mata, dan Allah ku yi ƙoƙari ku yi wa addinin Allah aiki ta hanyar zuwa makaranta, ku rinka sauraron wa'azuzzukan malamai su wayar da ku akan addini. Kar ku yadda ku kashe rayuwarku cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Abu na ƙarshe, na san ziga ka aka yi zuwa kai, zan tsaya. Abu na ƙarshe, mata, ina ba ku haƙuri halin da kuke ciki a rayuwa. Muna da labari kuma mun sani irin zaman wahala da zaman kunci da matsi da kuke a rayuwa. Wannan zaman kunci da zaman wahala da kuke hatta kai ga yau wasu mata, malam, suna cewa ba za su yi aure ba. An samu mata yanzu masu fanɗarewa, auren ba za a yi ba. Ni ɗin nan wani jami'i a gidan rediyo ya kira ni ya ce, ni fa malam ina so kai mana wani program, wai me magana auren nan, me ake ciki ne? Saboda fa mu fa mata yanzu suna turowa cewa fa wasu suna cewa su ba za su yi aure ba, ba dai biyan buƙata ba ne na sha'awa, su za su iya haƙura kawai, ba za su yi aure ba. Me yasa? Saboda matsalolin da suke cikin aure. Na ce ka gaya musu sun tunkari halaka, ku faɗa sun tunkari bala'i, sun tunkari masifa, kuma turawa sun gama da su. Na yadda yau da yawa daga cikin mazaje ba sa iya ɗaukar nauyin gidansu. Akwai matar da ta ce yau ina da shekara 20 da wajen bakwai, tun da mijina ya mun kayan lefe bai taɓa ɗinka mun atamfa ba. Da Allah babu atamfa yau, atamfa da zai ɗinka wa matarsa baya yi, daga kayan aure ya gama. Akwai wanda ya zo yana yin kayan sallah, ya gama yi wa yara, sai ta zo ta ce mai gida ni fa? Ya ce ba ki da kunya in yi wa 'ya'yanki in miki? To sai ki zaɓi ɗaya, in ke zan yi wa to ba zan yi wa 'ya'yanki ba. Yanzu ba abin da ake sai dai mace ta haƙura a yi wa 'ya'yanta, ita ba za a yi mata ba. Amma shi yana da shaddodi, yana da manya-manyan riguna, yana da motoci, yana da, yana da, yana da, amma ke ku kina me? Kina zama haƙuri. Na sani a cikin maza akwai wanda hatta buƙatar auratayya ba sa iya biyawa. Wallahi da yawa daga cikin maza ba su da lafiya, galibinsu wasu wallahi ba lafiya. Za ka ga mutum tum a ido, amma baya iya ɗaukar nauyin iyalinsa a shimfiɗa. Kuma a hakan fa baya iya kula da iyalinsa a shimfiɗa, baya iya kula da iyalinsa a kicin, Baya kula da iyalinsa a riga, yana nan sai ki je wai aure zai ƙara. Wata mata ta ce mun, malam, mai gidana yakan yi wata 6 bai kula ni ba, kai yakan shekara bai kula ni ba. In na zo sai ya ce, hajiya sai dai haƙuri, al'amura sun lalace, ba na jin daɗi, wallahi ba na jin daɗi, ba da lafiya kullum. Ta ce malam, har na gaji na raba ɗaki da shi. Malam, goganka yana nan, sai aka biya wani kuɗi a ma'aikatarsu, yana zuwa saboda rashin kunya da rashin tsoron Allah. To al'amari Allah ne yake kaddarawa, ni dai ina ganin a insha Allah ina so zan ƙara aure. Ta ce aure? Ta ce wallahi ba a gidan nan ba, wallahi ban ga laifinta ba, baya iya kula da ita. Ta ce muna zaune a gidan haya, an koro yaron mu a makaranta, na hakura baya iya biya mun buƙata ta shimfiɗa, wai ya samu wani kuɗi a wurin aiki, wai zai ƙara aure. Daidai ne wannan? Ba daidai ba ne, zalunci ne. To abubuwa suna nan barkate da yawa kuma, amma gashi ba lokaci. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ci gaba da zaman aure, Allah zai ba ku lada kuma Allah zai girmama ku insha Allah ta'ala. Na ga ya ɓata rai, wataƙila ba sa son abin da za a faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.